Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli salatan kamilatan wa sallam salaman tamma ala nabi allazi tanhalu bil uqad wa tanfarij bihil kurab wa tuqda bihil hawaij wa tanalu bihir ragaib wa husnul kawatim wa yastasqal gamam bi wajhihil karim wa ala alihi wa sahbihi. Ya Allah ya basudu ya qahar ya nur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu, yan uwa musulmi maza da mata masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. To bayan gaisuwa da na yi ga al'ummar musulmi, akwai 'yan nasiha da zan yi. Kamar yadda jama'a kowa ya sani, Allah subhanahu wa ta'ala shine ya yi duniya, ya yi lahira, ya yi komai, kuma ya kawo mu a cikin duniya muke rayuwa. Ya zamanto akwai lafiya kuma akwai rashin lafiya da ake fama da su, musamman yanzu dai zaka ga cututtuka sun ma mutane yawa. Idan ba a dace da wanda ya san kan maganin ba da kuma bincike da yake ya gane ciwon kamar yadda aka saba da yadda ya kware akan bin masana ya sani, to shine za ga an zo ana ciwo daban kuma magani daban, sai ga ana karyata maganin ma a ce ko maganin ba aiki, alhalin a'a ba a fahimci ciwon bane, ko kuma a'a ko an fahimci ciwon ba a samu maganin da aka gwada shi akan wannan ciwon ba. Dan kamar yadda kuka sani, duk da gwaji ake yin abubuwa. Yanzu ka ko asibiti ka je, kaga dole likita zai zamanto cewa in ka samu ƙwararren likita wanda ya san me yake yi, zai bincika kana da kayan aiki ya gano me yake damunka kafin ya san maganin da zai ɗora ka akan shi wanda ya dace da abinka. Kuma zuwa lokaci bayan lokaci ana bibiya a ga maganin yana maka aiki ne ma ko maganin ma yana illa. Su ma suna yin haka saboda akwai magani wanda suke da side effect a cikin su wanda ake zuwa da su daga cikin ƙasashen Turawa nan. To amma ta hanyar bincike ne kai ba za ka sani ba, ta hanyar fitsarinka akwai magungunan da in kana sha bayan wata kaza za ka ga likita ya ce ka je kawo fitsarinka za a gwada. To haka mu ma in ka zo ɓangaren gwaje-gwajen mu, wanda suka san abin ne zai zamanto cewa za su duba idonka, su duba yawunka. Akwai hanyoyi da muke bi na binciken mu wanda muke gane a menene ma yake damun ka, wanda suka san, sannan mu san me ma za mu baka. Kamar yadda za ka ga yana faruwa yanzu a cikin jama'a, musamman ɓangaren mata, ka ga aure yana gagaran yara 'yan mata, ga sunan za ka gansu da lafiyarsu da komai kuma gwanin sha'awa. To amma sai ka ga aure na gagarar su. Wasu ma iyayen su dinga jin haushi, su dinga ganin kamar ko yaran ne suke son yawo ko ba sa son auren ne ma gaba ɗaya. To in ka duba yanzu kamar misali garin Kaduna, kaga gari ne mai faɗi. To da ai mafi yawan shi daji ne ko? To su kuma daji kowa ya san shaidanu a nan suke baje kolin su da jikin bishiyoyi da duwatsu da rafi da sauransu. To yanzu duk garin ya zo ya zama mutane ne sun mai, yanzu ga duk ɗan dajin ma kaɗan ne. To shi kuma shaidani ne, in ka zo kai gida a gidan shi, kai kana ganin gidanka ne, to kuma nan gidan wani shaidani ne. To dole ne ya zama wannan yarinyar yana mu'amala da ita yadda ya ga dama. Sai ka ga wata yarinyar lafiyayya ce, ba ta da matsaloli na irin wannan shaidanin masu hana aure, amma garin yawon ta je nan ta je nan gidajen kawaye, sai ta je irin wannan gidan, zai zamanto su yaran suna da karewa, suna da kamewa da sauransu, su shaidanin ba su jiga jikinsu ba, amma ita din saboda yanayin yadda take kuma sai ga ta ɗebo shaidanin ta zo kuma ana ta fama da su. Saboda haka irin wa'innan matsalolin da muka faɗa a baya da kuma sauran cututtuka kamar su ciwon daji da sauransu, idan Allah ya so aka zo aka same mu a cibiyarmu, a santar mu ta Mu'az bin Jabal, to insha Allah ta'ala akwai magungunan da muka jarraba su ko muke ba bayan Allah kuma ana dacewa. Jama'a ku sani Allah subhanahu wa ta'ala shi ya saukar da cuta inda ya so kuma ya bayar da maganinta a wajen wanda ya so.